Akan ce sallah mai dogon baya, domin bukukuwan sallah sukan zo da jerin shagulgula da al'adun gargajiya da suka hada da hawan sarakuna, baje kolin al'adu da kuma nuna asali. A wannan makon, shirin Gani Ya Kori Ji ya mayar da hankali ne kan wasu daga cikin waɗannan bukukuwa da suka gudana tun daga nan birnin tarayya Abuja zuwa masarautun Zazzau da Haɗeja, inda aka shaida al'adun gargajiya iri-iri. Ni ce taku a koda yaushe, Rukayya Naja'it, zan kuma kasance tare da ku a wajen gabatar da shirin a wannan lokaci. Allah ɗaya gari banban. Wannan ya sanya za ka ga jama'a a zaune a ƙasa ɗaya, amma kowa da yarensa da kuma al'adarsa. Lokaci bayan lokaci akan taru domin baje kolin al'adu da nufin samun fahimtar juna. Al'ummomi daban-daban a kudancin Kaduna sun yi irin wannan taro tare da tattaunawa kan abubuwan da suka haɗa su a matsayin al'umma. Ben Mitu ya kawo mana wannan cikakken rahoto daga Kafanchan.
That you are also gathered here to pray for our very own General Christopher.
Wannan ne karo na uku na taron wasannin gargajiya na kudancin Kaduna. Taron ta haɗa kan al'umma daga kusa da nesa tare da karrama wasu 'yan yankin da makaman ban girma daban-daban. Babban ministan tsaro na ƙasa, wato Janar Christopher Musa, wanda ya sami karamci a taron, ya shaida wa mahalartan taron cewa gwamnatin tarayya tana kan namijin ƙoƙari domin inganta tsaro da kuma kawo zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Ya kuma kara da cewa kamata ya yi al'umma su taimaka wa jami'an tsaro da bayanai na sirri domin kawo ƙarshen ta'addanci. Ministan ya kuma yaba wa al'umman kudancin Kaduna da karamcin da suka masa, wanda ya ce ya mika shaidan girmamawan ne wa manoma, al'umma, ma'aikata da 'yan kasuwa.
Let's put our hands together as we celebrate our hero, the pride of Southern Kaduna.
Thank you, Regular One, for
Mun gode ma Admiral Ferguson da irin shugabanci.
Yayin jawabinsa, shugaban dattawan kudancin Kaduna, Malam Dare Akawu, ya yi amfani da daman ta wurin kai korafi wa gwamnatin jihar Kaduna da ta mayar da martaban sarakunan gargajiya domin inganta tsaro. A yayin taron an kuma yi addu'o'i na musamman wa ministan tsaron da kuma ƙasa baki ɗaya.
Allah, muna roƙonka ga wannan bawa naka wanda ka ba shi wannan matsayi mai nuna adalci, mai nuna karimci.
Why he cannot do anything. The Lord Baba, because you are there, we are pleading on his behalf. The Lord in heaven, send your spirit, send your power to guide and direct him.
Taron mai taken "Mu Rungume Bambanci don Gina Zumunci" ta haɗa kan al'umma daga dukkan ƙananan hukumomin kudancin Kaduna, wanda suka yi ta raye-raye da kuma kaɗe-kaɗe.
Mun gode ma Admiral Ferguson da irin shugabanci da ya
Saboda kasancewar bikin na baje al'adu ne da nuna asali, al'ummar Hausawa da ke Garki a nan birnin tarayya Abuja ma ba a ba su a baya ba domin nuna al'adunsu da Asalinsu. A wannan karon an gudanar da wasannin gargajiya tare da baje kolin sana'o'in gado. Lamarin ya ƙayatar tare da jan hankalin mahalarta bikin. Shehu Abubakar ne ya kasance idon gani ya kori ji a gurin wannan biki.
A bikin sallah da ya gabata a masarautar Garki, an gudanar da bukukuwan al'ada daban-daban da suka hada da hawan ƙafo, dambe gami da rawar Fulani, inda matasa da dama suka kara a tsakaninsu domin nishaɗantar da 'yan kallo gami da manyan baƙi. Don haka masarautar Garki ta duƙufa ka'in da na'in don ganin ta bunƙasa al'adun gargajiya, musamman wanda muka gada tun kaka da kakanni. A wannan karan masarautar Garki da bikin sallar wannan shekara da ta gabata ta gudanar da wasan dambe domin nishaɗantar da al'umma. Baya ga nishaɗantarwar da matasa zaƙaƙurai suka yi wanda suka naushi juna a tsakaninsu da zummar wasan dambe, haka zalika mahauta su ma sun ba da tasu gudunmawar ta fuskar al'ada. Idan kuna tare da ni za ku ga cewa hawan ƙaho wani daɗaɗɗiyar sana'a ce ko kuma al'ada wacce ake gudanar da ita tun kaka da kakanni, inda sarkin fawa yake samo lafiyayyen sa, inda wasu daga cikin wanda suka gada suka riƙe wannan sa su riƙa wasa da shi, daga ƙarshe sai a ɗare sa domin ya zamanto ana wasa da shi, shi ko yakan yi hajijiya ba tare da ya jikkata wanda ya gada ba. Wannan masarauta ta Garki ta gudanar da irin wannan nishaɗantarwa, amma waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Ku biyo ni don gane ma ido. Fulani mata da maza su ma ba a bar su a baya ba domin gwada wannan irin hikira ko hikima irin tasu, inda suka gudanar da rawa cikin kiɗin nan da ake cewa kotsen Fulani. Su ma ba a bar su a baya ba, amma ga yadda ta kasance a fagen daga. Taron da ya gudana a masarautar Garki na wannan shekara ta 2026 ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, inda aka gudanar da shi kamar yadda doka ta tanada, inda aka sami manya-manyan baƙi wanda suka fito kusa daga nesa, wanda suka gudanar da jawabansu daban-daban akan yadda suka gamsu yadda ake gudanar da wannan bikin sallah. Ga jawabin wasu daga cikin manyan baƙin.
Wannan muhimmancin yin wannan wasan nan yana ƙara mana zumunci da juna, yana sa kuma muna ƙarfafa a cikin zama ta Abuja duka.
Wannan taro ana yi ne kowane shekara idan aka yi sallah, kamar kwana 2 bayan sallah sai a yi wannan biki, saboda yaran baya abin da ba su sani ba su sani, kuma su a nishaɗantar da mutane, a wayar da kan mutane da yadda ake na wato al'adun gargajiya wanda aka saba yi na Hausawa.
Kaga irin taron nan da muke haɗuwa duka, taro ne wanda zai haɗa mana kai, ya nuna mana ina muka fito, ina za mu tafi. Taro ne kuma wanda yaranmu ma za su iya haɗa kansu a samu cin gaba a Abuja.
'Ya'ya da jikoki na Hausa Fulani na Abuja su tabbatar da cewa su ma zaunannu ne, 'yan kasa ne na yankin Abuja, kuma taro ne wanda zai nuna masu da cewa su ma ba jama'a ba ne haka kawai zaune kara zube, jama'a ne wanda suke da al'adunsu na gargajiya.
Ga akwai 'yan dambe Wanda mun wakilce su, mun gayyace su a wannan taro. Akwai 'yan rawan ƙoroso wanda aka sani ainihin rawa na Malam Bahaushe. Akwai kuma irin hawan bori wanda duk wanda ya sani a ɓangaren Hausawa za su ganka su irin wannan abubuwa. So wannan akwai abubuwa da yawa wanda ma ba zan iya kwatantawa a cikin wannan bidiyon ba, sai dai abin da aka gani a ciki.
Sauran manyan baƙi da suka halarci wannan taro, muna jaddada godiyanmu gare ku, musamman da kuka ba mu goyon baya kuka halarci wannan gagarumin biki. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri.
Da dama sun yi addu'ar cewa Allah ya kai mu shekara ta 2027 don ganin irin wannan bikin sallar da masarautar ta Garki za ta ƙara shiryawa, wanda ƙayatattun ado ya gudana musamman a lokacin da ake gudanar da bukukuwan sallah a garin Garki.
Kamar yadda muka saba, a daidai wannan lokaci zan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu zai ɗaura.
Ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Yawwa, idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke biri da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokuta domin ku faɗaka ku amfana.
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku. An kammala bukukuwan babban sallah, sai dai abubuwan da suka wakana a lokacin za su daɗe a cikin zukatan jama'a, musamman waɗanda suka shaida yadda aka gudanar da hawan daushe a masarautar Zazzau. A yayin wannan hawa, an yi wa dawakai kwalliya na musamman tare da nuna ƙwarewa wajen sarrafa su domin nishaɗantarwa da burge masu kallo.
Wakilin Gani Ya Kori Ji, Sagir Muhammad Awal, ya tattaro mana yadda hawan daushe ya gudana a birnin Zazzau.
Shirya su ko kamar su kana na nan ya mata su ka da yau doki 100, bindiga 100, duka su ba ma jin ko mu za ka tayar a nan wurin mai martaba ba zai yi komai ba.
Hawan daushe daɗaɗɗiyar al'ada ce wacce ake gudanar da ita a masarautar Zazzau shekaru aru-aru. Ana gudanar da hawan daushe ne a masarautar Zazzau kwanaki 2 bayan sallah, wanda hakan yake alamta ƙarshen hidimomin sallah a lardin.
Sarki Malaman Zazzau Alhaji Sani Alhaji Sanusi Umar Abdullahi.
Hawa ce wacce ake nuna al'adu a inda hakimai tare da sauran masu riƙe da sarauta tare da sauran mahaya suke nuna ƙwarewa yadda ake amfani da dawakai domin burge 'yan kallo.
Biki na Durbar wanda yake nuna gargajiya na al'adu na ƙasar Zazzau wani taro ne da ke haɗa kawunan al'umma daban-daban, ba wai ma a Najeriya ba kaɗai ba, a'a, har ƙasashen waje. Ta yadda za ga fararen fata daga wasu ƙasashe sun zo yanzu haka suna nan suna kallon wannan hawa na Durbar ko suna kallon wannan hawan daushen. Haka kuma za ga al'ummomi yaruka daban-daban, ƙabilu daban-daban, haka kuma mutane mabiya addinai ko addinai daban-daban duk sun haɗu a wannan wuri domin kawai an haɗu, ba wani magana bambancin addini ko ƙabilanci ko bambancin jiha ko wani yare. Duka ana murna, ana farin ciki, kowa yana ganin kowa ɗan uwansa ne ɗan adam, kuma kowa ɗan ƙasa ne, kuma ana cikin farin ciki. Wannan taro irin wannan yana daɗa haɓaka da inganta gargajiya da al'adunmu da muka gada na zumunci da mutunta ɗan adam, kuma yana ƙara haɗin kan al'umma na ƙasa.
Shi waɗannan abubuwa duka na al'adu da ake yin su kyawawan ɗabi'u ne wanda yake yana haɗa kai da ƙara zumunci ga dukkanin al'umma, domin za ka ga daga ko'ina a ƙasar lardin Zazzau da maƙwabtan lardin Zazzau da waɗanda suke abin ya shafe su da wanda ma bai shafe su ba, akan haɗu duka domin ka a taya juna murna. To wannan kyakkyawan al'ada ne wanda yake muna alfahari da shi, kuma muna fatan Allah ya mana jagora a kan shi, ya tsare ya kare, Allah kuma ya maimaita mana.
Wannan abu yana da tarihi sosai a masarautar nan da kuma ina ganin wasu masarautu wadda duk shekara ake yi, kuma wani ba za ka gan shi ba sai bayan wannan shekaran. So kuma in an zo an haɗu za a gaisa, a yi zumunci, kuma wannan ma zai ba da dama kila a tattauna wasu matsaloli da ya shafi wannan masarauta, ka ba da shawarwari abin da ya shafi maybe siyasa, tunda hakimai akan sukan in an samu matsaloli akan zo wurinsu a matsayinsu na iyayen ƙasa su ba da shawara na a zauna lafiya, duk da su ba 'yan siyasa ba ne amma suna da hurumin su. So wannan shine ina gani yana da muhimmanci. Sannan kuma a ba da shawarwari akan harkan ma ƙasa da gingimu na ƙasa da sauransu, sannan kuma a yi zumuncin a wannan period na sallah. Wannan ina ga yana da muhimmanci ƙwarai a tarihin.
Al'ada ne wanda ta daɗe tun zamanin zamunna. Muna fatan Allah ya riƙa mana kuma Allah ya sa mu gama lafiya.
Wannan abu ne wanda yake lallai abu ne very very important wanda yake muna alfahari da shi, muna takama da shi, kuma abu ne wanda yake muna nuna al'adunmu na gargajiya. Muna fata Allah kuma zai ci gaba da tallafa mana.
Ba kasafai ake gudanar da jawabai ba a gurin hawan daushe, sai dai guri ne inda ake nuna al'adu tare da miƙa jinjina ga sarki. Hawan daushe ya kasance daɗaɗɗiyar al'ada a masarautar Zazzau wacce ya kamata a alkinta ta domin yara 'yan baya.
Hawan ziyara wanda aka fi sani da hawan daushe ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana a birnin Hadeja. A yayin hawan, mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Adamu Abubakar Maje ya kai ziyara gaisuwar sallah zuwa gidan dangin mai babban ɗaki Inda aka gudanar da addu'o'i na musamman domin zaman lafiya da ci gaba da kuma haɗin kan masarautar. Jama'a da dama sun fito domin nuna wannan al'ada ta gargajiya wadda ke ɗaya daga cikin muhimman bukukuwan sallah na masarautar Hadeja. Wakilin shirin Gani Ya Kori Ji, Ahmad Muhammad, na da cikakken wannan rahoto.
Masarautar Hadeja ta kammala bukukuwan Idi da gudanar da hawan ziyara wadda aka fi sani da hawan daushe, wadda yana ɗaya daga cikin bukukuwan da ake gudanarwa na shagulgulan sallah. Hawan ziyarar tsohuwar al'ada ce inda hakimai da masu riƙe da masarautun gargajiya ke raka mai martaba sarki domin kai ziyara ga gidan mai babban ɗaki. Wannan ziyara na ba da damar musayar gaisuwar sallah, yin addu'o'i ga mamata da kuma ƙarfafa alaƙar gargajiya da haɗin kai a tsakanin masarautar. Bayan kammala ziyarar, mai martaba sarki kan koma ƙofar fada inda yake tsayawa a kan doki domin karɓar gaisuwa da jinjina daga hakimai da sauran shugabannin gargajiya.
Wajen gwamnati da alheri da kuma magajin rafi ga shi ne kuma da yake fita kan hankali, ga shi ne na gaisuwa ga mai martaba sarki da sabbin su suka ji mai kuma magajin rafi. Muna ma addu'a da alkhairi, muna fatan wanda aka hau lafiya, Allah sa a sauka lafiya. Ya hawa da 'ya'ya da ƙanne, muna fata alkhairi ga mai girma magajin rafi. Ga kuma wani mashi na wanda yake tarihinsa ba zai ɓace ba a tarihin masarautar Hadeja. Muna fata alkhairi ga wannan mahawa, muna addu'a da aka hau lafiya, Allah sa a sauka lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ga shi nan sabbin su gidan Sambo, ina gaisuwa, muna addu'a inda aka hau lafiya, Allah sa a sauka lafiya. Ya hau da ƙanne da 'ya'ya ba sauran musu. Muna godiya ƙwarai da gaske da ake asasa wannan gado da aka gada iyaye da kakanni. Jiya ya hau da Turawa, yau kuma ya hau da 'yan uwa da ƙanne. Muna godiya ƙwarai da gaske da girma Baradan Hadeja, muna ma.
Ana ɗaukar ziyarar a matsayin ɗaya daga cikin bukukuwan sallah mafi ƙayatarwa da jan hankali. Hawan na jan hankalin mahaya dawakai masu sha'awar al'adun gargajiya da kuma ɗimbin 'yan kallo, kasancewarsa biki na ƙarshe na rufe bukukuwan sallah.
Ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Shine fata na daga mai martaba. Yes.
To jama'a duk wanda suka zo wannan
Ina fata Allah ya maimaita mana, Allah ya sake maimaita mana wannan hawa, kuma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya zamar da ƙasar mu lafiya.
Godiya muke.
To masu kallo, a nan zan tattara inawa inawa in muku sallama, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har a kullum Ruƙayyat Yar Naja'id nake cewa ku huta lafiya.